Gari ya waye.
Barkanmu da wayewar gari, da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a wannan zaure kamar da aka saba a cikin shirin Gari Ya Waye. A yau mabuɗin kunnenmu batu ne wanda ya shafi wannan ɗabi'ar ta rage ƙiba. Me yake haifar da haka musamman ga mata a wannan lokaci, kuma waɗanda suka yi fice su aka fi ganin suna yin haka? Kada ku manta, a cikin jerin gwanon shirye-shiryenmu akwai shirin nan na Muna Ƙwarya, inda za mu kasance tare da Fatima Rabi Gwadabe. Dama ɓangaren abin da ake mayar da hankali akan shi kenan da ya shafi rage kiba. Akwai zangon baki da kuma shirin nan na Harshe Tubalin Ginin Al'umma, yana tare da irin 'yan matan nan da walala ko sun rage kiba ko kuma tasu ce ta asali. Maryam ita za ta fara mana bayani akan dalilan da yasa Maryam mata suke rage kiba. An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Me yasa zaka fara da sunana?
Ai to kin san yawanci ina ganin ana ganin kamar wai wani modeling ake irin yadda kuke haka, kamar ke kamar Fatima ba ta rage kiba.
A to ai ni ba rage ƙiba ne ba, haka nake.
Okay, haka kike.
Eh.
So suke su dawo kamar kuɗin su rage kiba. So da dama kin ga a wani bayani ya nuna cewa yawanci wanda suke rage kiba za ka ga mutane da suke da kwanciyar hankali ma, wanda ba mamaki suna samun isasshen abinci suna ci, suna samun kuɗi, sannan ma suna da kuɗin da za su kashe wajen rage kiba ɗin.
Haka ne. Haka ne. To dama in baka da kuɗi, da me zaka siya supplements ɗin da duk abubuwan da ake rage ƙiba, ko kuma ka siya abinciccikan ma da zaka rage ƙiba da su?
Okay.
Ai sai wanda yake da kwanciyar hankali, yake da kuɗi, sannan zai yi.
Na'am.
Duk da ni dai gaskiya baya daga cikin abubuwan da suke burge ni in ga mata suna rage ƙiba, ko ba mace ba ma. Amma zaka ga idan mace ta rage ƙiba, zaka ga duk fata ta sassaki, saboda ai fata ta riga ta tali, ta saba da nama da komai da yake ciki, fats da yake cikin gurin. To kuma an zo an rage ƙiba.
Da haka ta dawo kuma ta sake fuska za ta alamun wani iri kamar rashin lafiya.
Akwai wata ƙawata ta taɓa kirana, ta rage ƙiba, fatan ta duk ya zazzago, ya za ta yi? Na ce tura min hoto, wallahi kamar tsohuwa, ban gane ta ba.
Kuma ba a iya koma ɗan buga iska bare mutum ya dawo.
Duk fatan ya yi wani iri.
Eh.
Eh, duk da dai akwai waɗanda idan suka tashi suna haɗawa bayan wannan magungunan rage ƙiban, suna haɗawa da motsa jiki. Wannan yana sawa fatar ta ɗaɗɗame ta koma.
Na fi yadda da abin da ya haɗa da motsa jikin, saboda wani bincike da aka yi ya nuna cewa akwai zaɓi da mutane suke da shi, misali kula da abincin da kake ci.
Haka ne.
Fatima, da na ambaci abinci, ina ganin ya kamata mu kallo ɓangaren ki. Ana ganin kamar daga ɗabi'unmu na cin abinci, kin san ɗaya daga cikin abubuwan da muka yarda da shi a wannan ɓangaren shine da zarar ka fara samun rufin asiri, abin da ake tunani da gurin ka, wani yayi kuɗi, so a ga kumatunsa ya canza, fatarsa ta yi kaza, ya yi ƙiba.
Ka yi ƙiba.
In namiji ne ana tafiya ana magana ana shafa tumbin nan, wai mu a ganin mu shine alama ta kamar jin daɗi.
Shi suke cewa wai evidence of good living.
Yeah. Wrong living ya kamata mu da ita,
Gaskiya.
A haka suke faɗa, evidence of good living.
evidence of wrong living.
To amma gaskiya ni ka kamata ɓangaren abinci ko akwai duk abin da kake so ka ci za ka iya ci, ba kuma tare da ka ce wai ya zo ya cutar da kai ko ya saka ka yi ƙiba ba. Inda ake samun matsala shine akwai portion ɗin da ya kamata ka ci.
Haka.
Kuma koyaushe abincinka ba wai ka ce kullum misali carbohydrate zalla kake ci ko protein ba, ana so gaba ɗaya wannan classes of food ɗin ya zama kana haɗa su. Ba za ka zo ka ce kullum kana ta cin shinkafa ba su ganyayyaki babu su wannan fruits ɗin, sannan kuma ba za ka zo ka ce kana rayuwa ba motsa jiki ba. Ba dole sai ka je gym ba. Mu mata ko a gida aikace aikace wannan shi ma motsa jiki ne.
Haka ne.
Sannan kuma irin akwai lokacin da ya kamata a ce wannan kaga late dinner ɗin nan, cin abincin nan musamman mu mata, shine yake kawo duk wannan matsalar ta tumbi da wani abin nan da ake yi.
A ci a kwanta.
Sannan in ma misali akwai wanda suke halitta ce wannan kibar tasu kamar gado ce.
Haka. And you can't cheat nature aka ce ko?
Yawa eh, so in ma za ka rage irin wannan, ka je gurin masana da suka san me ya kamata ka yi.
Thank you.
Ba wai kawai ka zo ka ce ka ga abu wance ƙawata ta sha
Shi ne magana.
Kaga shayi kaza.
kaza ko ta yi kaza ba ka fara sha. Dole za a samu matsala kamar irin yadda Maryam ta ce, amma yauwa
Akwai hawan jini, akwai matsalar da ta shafi
Akwai matsaloli
eh sosai.
zuciya saboda potassium level yana raguwa, ana iya samun cutar shuga ta dalilin irin wayannan abubuwan, kamar yadda kika magana fata tana samun matsala.
sosai. Tabbas, eh.
Duk wayannan dalilai ne da likitoci suka ce in ma har za a yi ya kamata a tuntuɓe su.
A tuntuɓi likita, a daina sha duk abin da aka samu a sha, minti waye.
A je gurin masana tabbas.
Duk da dai akwai wanda na gani dai zan kawo maka mu fara ta kanka.
Daga can kin hango dankali.
Na gani.
Fatima, me zaki dafa?
Yau Dafaffen dankali za mu yi soyayyen plantain da kuma sauce ɗin baked beans.
Ba sa ƙara ƙiba? To shikenan.
Kai, da kin ce mai suna ƙara ƙiba sai in ci ni kaɗai, kai ka haƙura.
Wai ban san me yasa ba duk lokacin da aka zo ku ce wallahi zan iya ƙyale kike ciki kaɗai, amma dai kawai kin san haƙƙin maƙotaka.
Ba wani fulako ne masu kallo, fulako ne don a gaban ku ne ba zai iya ba. To masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je ga shirinmu na farko, wato shirin harshe. Bahaushe ya ce harshe tubalin ginin al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
Sanin da arzikin kasancewa a sashen harshe. Wai ana cewa harshe tubalin gini. A yau mun karɓi bakuncin Dr. AS Bello, zan ce malami ko kuma shugaban sashen Hausa na kwalejin tarayya da ke Dutse, sorry, da ke garin Zaria.
Yawwa.
Haka zalika Honorable Maɗatai na cikin shirin Kwana 90. Masu kula ce ya aka yi muka haɗu da Honorable kuma as well Doctor. Doctor, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Barka kare.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
Dakta, ya ka tsinci kai wai Honorable Maɗatai. Ɗalibai sai su ce to, malamin mu dama ɗan fim ne.
To well, ka san fim ni sana'a ɗauke ta.
Na'am.
Kuma sanda kowa ya sayin shirin Arewa 24 suka yi tallar suna neman a jarumai a cikin wannan shiri mai wato ainihin Dogon zango.
Dogon zango.
Sai na ga cewar zan iya taka rawan honorable member.
Maɗatai.
So wani majalisar alfawa.
Na'am.
Na sa kai na yi rolling, na gama, na aika, kuma na ji an gayyace ni, kuma na je na hau na buga role ɗina na dawo.
Kafin mu je ka gundarin tambayan.
Na'am.
Wai ya rikici ya faru tsakaninka da Honorable ɗan Kunkuru a majalisa?
Wani ɗan Kunkuru shi ɗan gani kashe ni Malam Adamu ne.
Na'am.
Yawwa, ni kuma ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko.
Ba ka ga tarko.
Ina zuwa wurin deputy gwamna, ina zuwa wurin gwamna Malam Adamu. Saboda haka a tsakanin nan gurin sai ya gane cewar fuska biyu nake yi. Har aka fa wato ainihin kwamiti na binciken lafiyar Malam Adamu din.
Kwamiti. Na'am.
Ni kuma na ke ga ƙasa ce ai a tafau Malam Adamu lafiyansa kalau, ƙarya ake yi. Shi kuma a zuwan suna sai ba shi da lafiya. Har ma deputy gwamna ya ba mu cin hancin miliyan 20 20, wanda har yau ban ganta ba ni ma. Miliyan 20 ina zaman jira.
Bari mu koma ga gundarin abin da za mu tattauna, Dakta. Wai an ce alaƙar tarbiyya da tsaro a mahangar sana'an Hausawa, sana'a ta asali.
Na'am. Na'am.
Mu kalli ma wane ne Bahaushe na asali wanda zai iya bayanin kamar sassalan shi na shida ake cewa, ko salsalan ka sunana wane kuma dan wane dan wane dan wane, Bahaushe na asali. Ni na yi kama da Bahaushen asali?
Eh to, idan ga kana dai mun dai ganka dai ka zama Bahaushe na asali. Amma kuma ba mu sani ba ko za mu iya ganin shi haka idan muka shiga gidan na gidanka, za mu iya ganin shin kai Bahaushe na asali dangane da cimakarka da zamantakewarka da ɗabi'unka da halayyarka da suturarka da su 'ya'yan naka da shi kansa ga baki ɗaya bigiran da ke zama tare da mutanen naka, shin kana ɗabi'u irin Bahaushe na asali?
To, Dakta, Bahaushe na asali. Na'am.
So haka batun yanzu ka ce wane ne ko ina Bahaushen asali yake yanzu a wannan yanayin da muke ciki a ƙasar nan yanzu, ko kuma ce a nahiyar ƙasar Hausa, abun wai da kamar wuya Auren nesa.
Gurguwa da auren nesa. Ni ma na ɗan ji Hausan nan fa.
Yawwa, ai na kana ƙoƙari. So don haka za mu iya cewa kamar masani Professor Bunza, kwanakin baya na ji wata hira da aka yi da shi, ina ganin ko BBC ne ko Voice of Nigeria ne, inda yake cewa samun Bahaushe na asali yanzu abin zai yi wuya. Saboda menene? Akwai Hausawa kusan kashi uku dangane da usulinsu da kuma a yanayinsu. Akwai Bahaushe tun na dauri, wanda yake ba magujan Bahaushe ne, wanda yake duka ɗabi'unsa da al'adunsa da na zamantakewarsa babu alamar addini a ciki ko kuma a al'adun Turawa a ciki.
Na dauri. Ba magujin Bahaushe.
Tsantsagwaron Bahaushe ne ke tafiyar da al'adunsa da ɗabi'unsa.
Ɗaya.
Akwai kuma Bahaushe wanda aka same shi bayan zuwan addinin Musulunci, wanda yake al'adu da ɗabi'u na addinin Musulunci sun tasiri a kansa. Akwai kuma Bahaushe wanda aka same shi bayan zuwan Turawan mulkin mallaka da kuma Larabawa, wanda yake ɗabi'u da al'adu na waɗannan mutane ya tasiri a kansa.
Uku.
Sannan kuma akwai kuma Bahaushe na yanzu wanda muke ni da kai watakila za mu ce Hausawan yanzu ne watakila.
Huɗu kenan. Ani Bahaushe ne.
Yau to saboda haka ai ba muka musu ba ne ma, amma idan muka kwankwasa ƙwaryar ƙira tana iya yiwuwa a tarkon ƙila ba haka din ba ne ba, amma dai ba za mu ja ba. Saboda haka tambaya kai mini Wannan kaso guda hudun nan kowanne muka ɗauke shi za mu iya ɗaukan tsohon lokaci ba mu iya masa fashin baki mishi adalci ba.
Na tabbatar in kallo kowa ya san cewa yau bar ne wa kaina muhalli, ni bahaushen wanne ne, na farko ne ko na biyu ko na uku ko na huɗu.
Shi sa na kwanta Na'am.
To duk da bahaushen asali yana wahalan samu. Me asalin haka sana'an Hausawa?
To, masana irin su ɗan Gambo a 1982 da irin su Ɗanliti Abdulkadir da Cibiyar Nazarin Harsunan Najeriya da makamantansu da su Ibrahim Yara Haya, duka sun nuna cewar asalin sana'ar da Bahaushe ya fara tunkara bayan zuwansa ban ƙasa ita ce noma.
Noma.
Da kuma ƙira.
Ƙira.
Me ya ja haka shine yayin da mutum ya zo gurbi ko ya zo bugire ko ya zo, abin da zai fara sa a baka tukunna. Dan sai idan an ci hankali ya zo maka, sannan za ka fara tunanin kuma me zan nema ma kaina wanda zan rayu.
Gaskiya ne.
To yayin da aka ce mutum bai samu da ruwan ciki ake jan na rijiya. To idan ku ya zama cewar kuma babu shi, to haka babu rayuwa kenan.
Gaskiya ne.
To noma shi sa ake cewa na duƙe tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar.
Ciniki da kai ya tarar. Na duke tsohon ciniki, kowa ya zo duniya kai ya tarar.
Ciniki kowa ya zo duniya kai ya tarar. To da wannan salon maganar ko adon maganar, haka za mu iya kafa hujjar cewar noma ita ce sana'ar farko wacce ɗan adam Bahaushe ya fara samu.
Ta malam Bahaushe.
Abu sana'a ta biyu ta biyo bayan ta shi za mu ce ƙira.
Ƙira.
Saboda ƙira ita ce ake amfani da ita ake sarrafa kayayyakin da ake yin noma da shi.
Ƙwarai.
Don idan ba fatanya, ba lauje, ba manjagara, ba garma,
Na ɗana ba magirbi.
to ba sungumi, da me za a sara balle a ce za a yi noma?
Gaskiya ne.
Ka fahimci abin da nake fi? To don haka shi yasa aka ce to wataƙila sannan sana'a ta uku wataƙila za mu iya cewa ta biyo baya, sana'a ta tarayya.
Eh. Eh.
Kaɗi da kuma wato saƙa ko kuma mu ce ɗinki daga baya.
Okay.
Don taguwa ita aka fara sawa a matsayin abu wanda yake aka saƙa ta, aka zira ta domin ta rufe ya wato ainihin al'aurar ɗan adam. Amma da can ɗan adam ai kaga ai gani.
Kaɗi, saƙa, ɗinki.
Na'am.
Amma me kaɗin?
To alhamdulillah. Sana'a ce ita ma wadda yake ana kike zaton mata suka fara yin ta. Wanda aka ɗauki auduga a sarrafa ta, bayan an sarrafa da kayayyakin ta gabaki ɗaya, shi ma ɗin ba za mu iya ɗauki lokaci mai tsawo muna bayanin sana'ar kaɗi da kayayyakin kaɗin gabaki ɗaya, irin su mazari, su waye su waye da sauransu. So don haka idan aka kaɗa auduga bayan an sarrafa, an tsintsince duka abubuwan da suke tare da ita, an tsaftace ta, to nan za a kaɗa ta a samu zare. Yayin da aka samu zare sannan a tafi aje a sarrafa ta a yi saƙa. Yayin da aka yi saƙa sannan a sami mayafi ko a samu gwado ko a samu riga irin taguwa.
Bari mu eh eh eh.
A samu taguwa irin taguwa, na wani ɗinka irin taguwa daga a samu taguwa.
Dakta wannan kaɗai da makaɗi da waya da ka lissafa duk bari mu je hutu daga ƙarshen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora.
To masha Allah.
Masu kallo, muna tattaunawa da Honorable Maɗatai na cikin shirin Kwana 90, kuma malami a sashen ko na ce malami a kwalejin sashen Hausa na tarayyan Zaria.
Ilimi ta tarayya.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun da shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa. Idan yanzu ka fara kallon shirin, muna tattaunawa da Dr. AS Bello, ko na ce Honorable Maɗatai, na cikin shirin Kwana 90. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
Dakta, mu kalli magana ta alakar tsaro, ko mu ce tarbiyya, da ainihin Bahaushe, ko kuma mu ce da kasuwancin Bahaushe. Me alakar wannan tsaro da tarbiyya da abin da ya shafe su?
Kai, gaskiya wannan ka tambaya mai ma'ana ƙwarai da gaske. Wato Bahaushe ya ce tarbiyya daga gida ake fara ta. Kuma duk gidan da babu tarbiyya gidan yakan gurɓata ne.
Kwarai.
To Bahaushe shi mutum ne wanda Allah ya ba shi hikima, basira na tafiyar da al'amuran rayuwarsa ma tun kafin ma zuwan addinin Musulunci. Ka fahimta?
Na fahimta, Dakta.
So don haka sai zama na cewar duk mutum da ba shi da sana'a a Bahaushe al'ada, to wannan mutumin ba abin dogaro da kai ba ne. Sana'a ita ke kawo tsaro a cikin al'ummar Bahaushe. Ta yaya? Yayin da misali yanzu kai yanzu ka tashi kai daga cikin garin Haɗeja ko Gumel ko Sule Tankarkar, inda za ka fara tambaya dala ina ne gidan Mai sana'a iri kaza. Saboda za mu ɗauka cewar ai baka tashi barin garinku ko ka hijira ka yi ƙaura daga inda ke zuwa can ba sai kana da wata sana'a.
Gaskiya ne.
Waya Allah ƙira ko noma ko wanzanci da sauransu, ko gini ko ɗinki ko abin sauransu abuwa.
Ko ɗinki da kaɗi da sauran abubuwan da muka lissafa a baya.
To yayin da ka je gidan mai unguwa ka sauka ko gidan mai gari ka sauka, zai ce to zauna, za a maka tarba, a baka ruwan sha, a baka abinci, a baka wuri ka zauna ka dan nutsu. Sai a aika a kirawo shugaban wannan mai sana'ar ko sarkin wannan sana'ar.
Ok, a zamanin da kenan duk sana'ar da mutum yake, in ka je wani gari akwai sarkin wannan sana'ar.
Kwarai da gaske.
Na'am.
To saboda haka sai dagaci ko mai unguwa ko mai gari ya aika a kira sarkin wannan sana'ar. Idan ya zo shi sai a ce to ga bako mun yi, ɗauki kayan ka tafi da shi. Ana zuwa kana sauka, dama akwai gidan, akwai ɗakin da ake ajiye baki, nan za a sauke ka. Gari na waya ba za a ce da ƙala, ba za a ce da kai ba, za a maka ido shi ina za ka yi, ba mai cika kanzil azumi, ba mai cewa da kai za a ga ina za ka yi.
Eh.
Shin za ka bi masu sana'ar ka ne? Tun da ya mun kawo gidan sarki masu sana'a, kuma ce sana'a ka kenan, ka tun daga nan an ga maka da baibayi.
Eh.
In baka da sana'a to an san mutum ko barawo ne shi ko mai halin bera, mai halin banza.
Mai halin banza.
To daga nan kaga za ka ranka ya ka bi su, kuma ana zuwa da mutum in dai sana'a ka ce ba sai an tambaya za a ka fara baje kolinta a wajen. Kaga daga nan gurin tsaro ya riga ya shigo ciki.
Na'am.
Sannan a cikin wannan gidan sana'ar da ake yi akwai zaman gandu da ake a zamanin da. Me ya zaman gandu? Kar ka manta a cikin wannan gida iyali mai yaɗo muke kiransa.
A saboda 'yan zamani, zaman gandu da irin zaman nan da za a cakudu yaya, ƙani, baba.
Ba yau alimaka albarka, an bata kuɗa fa ake fa.
Ai wai saboda 'yan zamani su fahimta. Ma'ana kowa da muhallinsa, amma dai ana zaune a guri ɗaya.
Yawwa, shine za ka ga ana ce akwai sa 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 sa, kaka na ciki, baba na ciki, kawu na ciki,
Eh. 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 Eh.
kowa na nan da ɗa da uba da jikoki.
Kowa dai.
Yayin da yaro ya tasa ba za a bar shi ya tafi ije ya zauna a GRA ba ko ya je ginin shi a wajen.
Na'am.
Yana nan za a ɗan keɓe ɗan wani wuri ne haka, nan za a gina mishi ɗakinsa da shi da matarsa su zauna.
Eh. Eh, mutanen mu Hausawa suna kwaikwayon ɗabi'u haka na wasu ko kuma suke adopting wasu yanayin shiga abinci ci ma da sauransu.
Yawwa, shi sa nace da Allah yau da Allah sa za mu karanta littafin na rayuwar Hausawa wacce cibiyar nazarin harsunan Najeriya Jami'ar Bayero Kano suka buga 1981, cibiyar ta buga to rayuwar Hausawa iya 1981, cibiyar nazarin harsunan Najeriya su suka buga littafin.
Lokaci ma ya mana ya ɗaga mana hannu. Rayuwar Hausawa 1981.
Da wannan tambayar taka inda za ka karanta littafin za ka ga duk abubuwan dalilan da isa Bahaushe ya tashi daga wancan wato al'adu nasa na dauri ya dawo waɗannan al'adu na zamani.
Bigire. Na zamani.
Kamar da kace lokaci ya riga ya abun nan ya ƙure, maybe idan mun dawo za mu kalli wannan tambayar taka, daga nan sai mu ɗora.
To ba laifi. Shawara da ma matasa don su riƙe al'ada su samar da tsaro a cikin society, kasancewa yanzu ana fama da rashin tsaro.
Na'am. To da farko dai iyaye su yi tsoron Allah, kiwon da aka ba su da 'ya'yansu a gaskiya tsaya su riƙe su da kyau.
Na'am.
Za ga mutum ne ba mu ce wa yaro aure haramun ba ne, ba kuma ai sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Amma mutum ba shi da ikon riƙe mata guda biyu, amma za ga ya je aure mata guda huɗu, kuma kowace tabbas in ka san ka auro ta sai ta fi maka 'ya'ya.
Eh. Na'am.
Kuma kai albashinka bai kai riƙe 'ya'ya guda 20 ba, amma kana da 'ya'ya kusan 20 mata huɗu.
Eh. To ai shi ma
Don Allah don annabi gaya mini ta yadda za a ga cewar an samu abin da ake buƙata. Ɗaya kenan.
wannan auren Dakta ya al'ada ne farko.
A to ni abin da faɗa kenan. Saboda haka ga iyaye gaskiya mu tsaya mu kuma kanta hantsu.
Eh.
Mutum ne an ɗan biya ka ɗan ares ɗin bai taka kai ka karo mata misali.
Eh. Eh. Dakta.
Na biyu, don Allah ka bar sauka dan ya Rasulullahi, don Allah ka bar sauka.
Na baka Dakta.
In ba ka in ka ka ci wannan ganin da ka wannan maganar kuma kai ka ballo rigima yanzu.
Na baka. Ina jin ka Dakta.
Na biyu, iyayen ƙasa mu tsaya mu ga cewar mun yi shigon tsakaninmu da Allah akan kiwon aka wannan talakawan mu.
Eh. Na'am.
Na uku, gwamnati ta tabbatar cewa waɗanda muke zaɓa su bi mu talakawa da baya da suke zaɓen su haƙƙin da ke kansu na yi musu aiki, a samu musu muhalli, a samu musu ilimi, a samu musu abinci, a samu musu da tsaro. Idan waɗannan abu suka tabbata, ina ganin watakila matsalolin da suke addaba al'ummar mu in Allah iya za su iya sauka.
Fatan wanda aka yi wannan kiran domin su za su ankara. Dakta, ga hannuna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa. So duka tattaunawar mu da Dr.
Ka samu magana na sosai.
A.S. Bello, ko na ce Honorable Maɗatai, na cikin shirin kwana 90. Dr. A.S. Bello dai malami ne a kwalejin tarayya kuma shugaban sashen Hausa na FCE Zaria.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Masu kallo, barkanmu da shigowa zangon baki. Kamar yadda aka sani, lokaci zuwa lokaci mukan tattauna tare da abokan aikinmu na cikin gida, inda a yau insha Allahu za mu tattauna tare da ɗaya daga cikin sababbin masu gabatar da wannan shiri na Gari Ya Waye. Da farko dai mawaƙiya ce, haka zalika jaruma, tana taka rawar gani a cikin shirin nan na Kwana 90 da tashar Arewa 24 take kawo muku. Daga bisani kuma kwatsam sai muka ganta tana gabatar da wannan shirin. Ina farin cikin gabatar muku da Fatima Isa, wacce aka fi sani da Fatima Efeze. Tsabar yanga ya sake cewa ke Efeze?
Shi Efizi ɗin tun lokacin da stage name ɗina ne.
Ah, okay.
Tima Efizi, lokacin ina kan yin hip hop sosai, lokacin ina karama, Lil Tima Efizi, Lil Tima Efizi.
Kin san in aka ce Efizi, akwai mawaka da dama masu salo daban-daban. Wani lokaci akan kalli salon mutum, abin da kake yi, ko yanayin rawanka, ko yanayin sa suturarka, ko wani abu, sai a baka suna. Wasu kuma sukan ci suna ne daga kila ko wanda suke so, ko wanda suke kwaikwayo, ko kuma dai wani abu haka. Ba sani ba, ke Efizi naki me aka yi la'akari da shi aka baki wannan suna?
To, ni zan iya cewa lokacin ina da ɗan yanga haka, kuma idan baka san ni ba za ka yi tunanin ina da girman kai kafin mu haɗu da kai, amma in dai ka sani za ka ga kuma ba haka nake ba, so simple. To daga nan ne dai haka dai na samo sunan Efizi. In da in aka ce a ce Tima Beauty, Tima kaza, Tima kaza, yan makarantar mu kawai sai suka ce me zai hana to mana ki koma Efizi, irin dai ana ɗan cilla sunan kaɗan.
Shawara ce ta ƙawaye da abokai kila.
kaɗan, shawara ce Tabbas.
Ok, akwai abubuwa guda uku kamar yadda na yi magana. Kina waƙa, kina acting, yanzu kina na gabatar da shiri. Bari mu kalli wa'annan abubuwan daki-daki. Na fara sanin ki a matsayin ki na mawaƙiya, ni a kankin kaina, kafin na san ki a abin da ya shafi acting.
Mawaƙiya.
Ta yiwu kila kin fara wani abu kafin waƙa, amma da farko wanne ne matakin ki na farko na shiga abin da ya shafi duniyar nishaɗi, kuma wacce baiwa kika fara gani tun farko wacce ta fara bayyana gare ki cewa ok, da abin da ya shafi nishaɗi kina da wani abin da zaki ba da gudunmawa a kai?
Tabbas.
Waƙar ce ko acting din ne?
Baiwar da ta fara zan ce bayyana a gare ni tun a Islamiyya, a makarantar dare. Idan aka rubuta kasida, idan suka rubuta sai a ce a kawo Fatima ta duba ta gani. Irin tun irin bana kwaikwayon abun wani zubin kuma sai a ce idan kamar misali a ce Umar M Sharif misali kenan, za a ce waƙar shi zaki iya juya mana ita ki mai mana da ita yabban Annabi. Zan ce ba matsala, zan iya mana. To tun daga wannan lokacin haka gaskiya zan iya cewa tun daga ma primary school na fara wannan rubuce-rubucen waƙa. Ba na manta, zan iya cewa tun ina kamar primary 4 zuwa primary 5, 6 haka, JS1, daga wannan lokacin.
Tasowa da kika yi kina primary da kika faɗa wani abu ne wanda wasu za su so su samu kamar ƙarin haske a kai. Abin da ya sani faɗi haka kuwa, a matsayin ki na Hausa Fulani, kina da alaƙa da Maiduguri kuma ɓangare ne ta wanda zaka ce idan kika kalli asalin abin da ya
Manta, ba ni da alaƙa da Maiduguri.
Ok, to kina yawan zuwa.
Ina yawan zuwa Maiduguri, zubin su ba ni ina da alaƙa ta dai, ni 'yar Kano ce kuma.
Wannan zubin da na ga kin yi. Me ya haɗin ki da Maiduguri?
Sai kuma
Kina yawan zuwa Maiduguri, abin da na sani kenan.
Ina zuwa Maiduguri, ina son 'yan garin, ina jin
Tana son 'yan garin Maiduguri, wannan kuma ita ma alaƙa ce, abin da na faɗa kenan ai. Ok, idan muka kalli wannan abin, za mu iya cewa kisan akwai da yake saɓanin al'adu da kuma yadda mutane suke gani. So da dama za ka ga akan samu cijewa. Wani mataki na farko da musamman mata ko matasa a wannan yankin suke fara fuskanta na kamar ƙalubale zan ce shine rashin jituwar al'adu, wani lokacin ma da addini, da irin zaɓen kariyar da suka shafi waƙe-waƙe, acting da sauransu.
Ƙalubale kenan kake magana kai? Waƙe-waƙe.
Primary abin da kika yi magana a wani lokacin abin da ya shafi Islamiyya ne.
Ya shafi
Yaushe tunanin abin da ya shafi ba ma fa waƙoƙin nanaye ba, hip hop ya shigo har kila aka samu amincewar cewa ok, an yadda zaki iya yi.
hip hop, rapping
Yaushe abin ya shigo, kuma wani irin wasu irin kofofi kika bi wajen ganin cewa kin kutsa kin shigo ba tare da an toshe hanya ba?
Kai, abun akwai wahala, akwai sauƙi. Sauƙinta shine zan iya cewa idan ka jajirce zaka cimma abin da zaka cimma manufarka. Kaga lokacin ina primary school har na kai ga zuwa JS1, ba na mantawa idan na rubuta waƙa ina ɓoyewa. Zan siya kamar 80 lips, Zan ta rubuta waƙa, saboda a lokacin ma ban ma san yaya za a yi ma in je studio har na rera waƙa ba. To a duk duniya ina tsoron mahaifiyata. Ita kuma mahaifiyata ba ta son ma harkan gabaki ɗaya kwata-kwata. Idan na rubuta waƙa, nakan ɗaga ƙarƙashin carpet.
Sai ki ɓoye a wurin.
Sai na ɓoye.
Ta.
Wani zubin nakan irin kaman a window haka, nakan sa abu in taka in ɓoye. Bana mantawa kawai ranar irin da yake tana zuwa aiki sai Asabar da Lahadi, ranar za ta yi sanitation haka, ta ɗaga nan ta ga takardar waƙa, ta ɗaga nan ta ga takardar waƙa, ta kira ni ta ce, "Fatima." Na ce, "Na'am." "Na rantse da Allah, in dai ba so kike ranki ya ɓaci ba, ba so kike ne miki baki ba, to ki daina harkan waƙa.
Ta.
Ba ke ba harkan." Sai na ce mata, "To, na yadda." Na yi kuka, na yi kuka. Na tarkata wa'annan rubutun waƙoƙin da na yi, na yi, na yi, duk sai na ƙona su. Sai na haƙura. To irin ka san yaro yana son abin.
Allah sarki.
Ina ta jajircewa, ina ta jajircewa a hankali a hankali.
Ai ta hana ki.
Ta hana ni. A'a, jajircewan da nake yi, addu'a, ina addu'a. Sannan kuma ai ka san yaro idan yana son abu, saboda ban kai lokacin, ina maka maganan JS1 ne, shekara kusan nawa.
Lokacin da za a iya cewa kai yana hayaƙi, kin san akwai adolescent age ɗin nan.
Abu ko abu mara kyau ne, ka san abu mara kyau ne, amma kai a lokacin idan kana son abu ba za ka me yasa ake hana ka, ba za ka taɓa cewa za ka wannan ba.
Kana so ka ma ga me yasa ake hana ka ɗin.
To na jajirce dai haka, ina addu'a, ina addu'a. Daga ƙarshe dai irin in aka irin kamar an haihu a familin mu, sai a ce me zai hana na je ne waƙa. Idan na kalle ta, irin za ta ce ba ta so ita, irin yan uwanta suna dan nusantar da ita, suna cewa yarinya nan tana miki biyayya, tana kaza, tana, ni kadai ta haifa, tana miki kaza, tana miki kaza, tana miki kaza, ni kadai mahaifiyata ta haifa.
Ke kaɗai tallinta? Okay.
To me zai hana ko yaya ne ita ma ta dan samu farin ciki? Sai ta ce min, "To ba matsala Fatima, zan bar ki ki waƙa, amma ba za ki ce za ki yi fim ba."
Ta. Ok, mataki na biyu. An hana ki abu mataki na farko, kamar ta riga ta yi hangen nesa.
Mataki na biyu. Irin An hana ni waƙa.
Ok, an hana ki waƙa. An baki dama ki waƙa, yanzu ƙofa ta gaba da take jin tsoro ita ce ki acting.
Shine in yi fim. Fatima, ba zan yi fim ba. Sai na ce mata, "Umma, ki cire ma maganan zancen fim, ni babu shi a layin abubuwa na, ni ina son waƙa, ni kawai waƙa zan, saboda gani nake ma ai ba ma zan iya acting ba." To ana nan, ana nan, irin dai ka san kana waƙa, kana shiga studio, kana ganin yan fim, kana mu'amala da su daban-daban dai haka, irin abin yana dan ban sha'awa haka kaɗan kaɗan.
Bari mu koma baya kafin za mu je ga fim definitely. Amma lokacin da kike tasowa, kin san kakan kasance da wani dream, kana da wani mafarki.
Mafarki.
Ba za ki ce kin taso kawai kwatsam abin da kike so waƙa, acting da sauransu ba. Abin da ya shafi rayuwa ita kanta, akwai wani mafarki da kike da shi, musamman abin da ya sa kila kike zuwa makaranta. Na so na tambaye ki da kika ce kina wayancan rubuce-rubucen, ki ta rubuta, ki ta rubutawa. Wani abin tashin hankali a lokacin ana ganin cewa ok, idan yaro ya karkata ga ya ta rubutu, ya ta rubutu, ana samun targaɗe ko kuma wani ɗan matsala na abin da ya shafi karatun shi.
To
Kina da wani mafarki da wani buri a wancan lokacin na wani abin da kike so ki banda abin da ya shafi, tunda wani ana ganin shi kamar hobby ne ai?
Tabbas, gaskiya ni dai a wancan lokacin ina son aure.
Aure.
Ba ni da wai irin mafarki, ni dai kawai na ce wa mahaifiyata, na ce wa mahaifina, ni fa idan na je JS3 ni kawai a min aure. Sabida
Na yi girma na yi hankali, a yi mata aure.
wai min aure. Gaskiya.
Ok, yanzu masu kallo, Fatima, ina dawa gare ki, amma kafin wannan lokacin za mu dora a gaba ta biyu bayan mun dawo daga hutun takaitaccen lokaci. Barka mu da dawowa ga wanda suka datse mu a daidai wannan gabar kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Zangon baki ne kuma yau muna tattauna tare da Fatima Isa aka Efizi, ɗaya daga cikin masu gabatar da wannan shirin, mawaƙiya kuma jaruma a masana'antar shirya fina-finai ta Arewa 24.
Kannywood. Duka, duka.
A ni Arewa 24.
Da gaske duka. Ai tushe na daga Kannywood, ba wai jiya eh Arewa 24, daga Arewa 24 kwana 90 Yasmin.
Na sani, amma ni eh dai ya kike ja mana maganar Arewa 24 muke a nan. Ok, masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, kar ku ƙwace mata rajista, tana tare da ku. Ah, tana son aure wancan lokacin. Ba za mu yi maganar nan ba sai mun karasa abin da ya shafi fina-finai. Mummy ta hana ki fim. Ta gindaya maki sharaɗi na farko da ba ta so ki waƙa, karje maki baki, aka zo aka rarrashe ta ko kuma kika yi ta addu'o'i har aka shawo kan mummy ta amince kika fara waƙa, amma bisa sharaɗin ba za ki fim ba.
Duka. Fim ba.
Ya aka kuma kika tsallake shinge na biyu?
Da ta faɗa min wannan, to amma kuma lokacin da ta ce min na yadda ba zan yi fim ba, sai na ce mata eh, na yadda ba zan yi fim ba. To ka san still dai kana son abu. Kawai lokaci ɗaya aka kira ni, kina ina lokacin ina poly, ina makaranta, to ki zo. Ina zuwa sai aka ce min ai fim. Na ce kamar ya fim, ta ina ma ni zan fara, ni ban iya acting ba. Bana manta fim ɗina na farko, sai aka kira ni aka ce min in zo Kaduna.
Ta.
Bata sani ba, babana bai sani ba, ta ina zan fara?
Ta.
Na ce to ba matsala, na shirya. Eh, ƙarya.
Ina da ta taɓa ƙarya.
To na yi ƙarya, na nuna irin zan je gurin kakana, aka bar ni na tafi na je Kaduna.
A'a.
Ina zuwa Kaduna aka bani script, na yi scene ɗaya, na yi scene biyu.
Ok, dama akwai kakaki a Kaduna.
Akwai kakana a Kaduna, ina da yan uwa a Kaduna sosai.
Okay, good.
Eh. Na ce zan je can. Na je muka yi scene biyar na yi a fim ɗin, na dawo na ci gaba da makaranta. Irin sai wani ya ce zai yi kaman album ne haka. To tunda kaga ta san ina waƙa, kuma ban taɓa yin bidiyon waƙa a rayuwata ba tunda nake harkan waƙa, saboda kaman ba ta so a ana gani na, amma dan murya na noma ne kawai.
Ana ganin ki. It's okay.
Kwatsam sai wani ya ce min da Allah yana son hoto na zai yi kaman flyer ne na album ɗin shi. Sai na ce mai ba matsala, irin na yi tunanin abu ne mai sauƙi, irin dan hoto ne a ciki. Kawai na je ka buga, ana ta kira ni a waya, an lillika fastocin.
Ta faru.
Ta faru ta ƙare.
Mommy ta gani?
A nan aka gani, bayan an gani ne fa aka sani a gaba, ta inda aka shiga ba ta nan ake fita ba, kaza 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 kaza. Na ba da haƙuri, na yi kuka.
Kika tuba, kika ce kin daina.
Na ce na daina, ni da ma gashi gashi.
Okay. Ban sani ba, kin san lokacin mu kaɗan kaɗan ne kuma abubuwan mu suna da yawa. Har yanzu muna da gabar abin da ya shafi wannan aikin da kike yi ba mu yi magana akai ba. Ita wani dalili kike tunani a gurguje ya sa har ta amince kika tsinci kanki kike a abin da ya shafi fina-finan, tunda kin gaya mana wancan dalilin?
Eh, kawai ta ga inda na dosa, kuma alkawarin da na mata shine ni ba zan taɓa me zan ce ba, zubar da mutunci na ba, saboda iyayena suna raye, duk abin da zai je ya dawo, nan gaba zan yi aure.
Zubar da mutunci. Haka.
‘Ya'yana.
Kuma tana son aure.
Na son aure, amma lokacin ne fa.
Ok, yanzu ba ta son aure.
Ni ban faɗa ba.
Ok, bari mu dawo nan. A wasu lokuta a baya zan iya tunawa sau ɗaya ko sau biyu kin zo na a matsayin ki na baƙuwa mawaƙiya, kin yi waƙa. Lokacin zan iya tunawa backup kika yi. Tuna mun waƙar nan ta Rihanna.
Ta Rihanna, "Love the Way You Lie." Ina cewa idan na buɗe ido na da kai nake yin katari, in ba kai ba ni haka na yi la'akari, zo gare ni baby darsam, kar ka yi jinkiri, don in ka bar ni baby san ban iya haƙuri, wai ina kake, zuciya kira take, da dai ta dake, yanzu ta kasa ta riƙe.
Za ki tuna mun? Dan dakata mana, kin san ni ba na yin rapping, amma zan iya sa maki birki domin ki ƙyale ni in karasa.
Na Na barka.
Akwai wani abin da kan iya bujuro maka ta dalilin kila shiga wani guri. Yaushe kika fara mafarkin kasancewa mai gabatar da shirye-shirye, musamman shi wannan shirin?
Shirin. Gaskiya ban taɓa mafarki ba. Kawai dai ka san ita rayuwa. Duk abin da Ubangiji ya ce za ka yi, za ka ga za ka yi. Ka gani na san cewa ni mawaƙiya ce, eh, amma ban taɓa kawowa a raina cewa zan yi fim ba. Kaga kafin na fara fim sai da na je na fara koyon kyamara. Duka ban taɓa kawowa ba, kawai na san cewa Ubangiji ne ya tsara min zan yi aiki a nan har zan zama presenter. Tsarin Ubangiji ne.
Tsarin Ubangiji ne. Akwai wasu abubuwa da suke na zan iya cewa kila acting da waƙa suna da ɗan kamanceceniya, amma gaskiya suna da bambanci. Bambancin shine za ka iya samun kamar actor ka gan shi shuru-shuru ko wani abu, amma ana ganin mawaƙa irin kin gane? Wani ɗaya daga cikin abubuwan da ake so na mawaƙi ma shine ba za ka zama wani sululu kamar ana zuba karkashi daga gwangwani ba, dole sai ka zama active ko wani abu makamancin haka.
Akwai hali nature ɗin mutum.
Eh.
Kamar ni yanzu misali in ka gani za ka ce in aka sa min ɗan yatsa a baki ba zan ciza ba.
Me kike da shi na abin da ya shafi kamar future abubuwan kenan gaba, abin da ya shafi waƙa?
Future.
Okay, ga abin da nake so na yi acting, ga abin da nake so na yi, ga mafarki na presentation.
Na fahimce ka. Ni yanzu zan iya ce maka bani da wai mafarki da zan ce maka wai ga dalili. Kawai ni na san dalili na shine ni mace ce mai son samun abin kanta. Ka fahimta? Ban dogara da wani ba. Ko bacin ina waƙa, ni presenter ce, sannan kuma ni jaruma ce. Akwai abubuwan da dama wanda yauwa ni kawai ni inda ni ina
Tana da tana sai da abinci ma, ba zan miki talla ba, tana sai da abinci. Akwai gidan ɗa'ami.
To gaskiya ba zan ce maka wai a'a ina yi ne wai ko don wani manufa ba ko don wani abin da nake so na cimma. Kawai ni ina neman halak ɗina ne. Duk inda zan samu halak.
Neman halak kuma kowa yakan sami wani buri na abin da yake so ya cimma, amma dai ina tunanin kamar Fatima ta dan datse mana wani bayani wanda kila yau da gobe idan muka zauna tare da ita wajen gabatar da shiri za ta yi mana bayanin su. Fatima, lokacin ya riga daga mana.
Ta.
Za mu sake kasancewa tare da ita a wani lokacin idan hali ya yi. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu bisa waɗannan abubuwa da muka tattauna tare da ita, abubuwa masu rasa guda uku, abin da shafi waƙa, acting da kuma gabatar da shiri. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
To madalla, shirin Zangon Baki kenan. Lalle Muhammad, ka cafko mana babbar bakuwa.
Saura ke.
Ka yi babban kamu.
Mun je Mustapha, mun je Fatima.
Ai ni zillo zan maka.
Yanzu saura ke na?
Zil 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 zil.
Ba wani zulo sai kin gaya wa masu kallo duka wayannan tambayoyin, kin san dama zuwa suke yi.
Ba zan kamu ba. Eh.
Ko babu komai akwai abubuwa da na ji kuma ya gaskiyarta ta faɗa, ya gaskiyarta ta faɗa magana yadda aka ta tsinci kanta tana harkar waƙa daga ɓoye-ɓoye ta fito ga fim, ta ce tana son aure.
Da dama mun san abubuwa yanzu. Harkar waƙa da harkar fim. Haka ta ce. A ba a makara ba, za a yi.
A yanzu ko da ke ra'ayinta ya ɗan canza yanzu. Eh, ta ɗan
A dai bashi dai akan ra'ayin da gaskiya.
Fatima, saboda yanayin lokaci kuma dankali kamar yana ɗan ɗaukar lokaci kafin ya nuna ko? Bari mu dawo gurinki da wuri.
Dankali na ɗaukar lokaci ko kana jin yunwa?
Eh to, ba abin mamaki ba ne ma da safe nan mutum ya ce yana jin yunwa, saboda kin ga an fito aiki da wuri kuma kin san yanayin sanyi sanyi na ana ɗan son cin abinci.
Ka daina tona maka asiri dai, mu bashi a haka.
Ba matsala. Fatima, bismillah.
To masha Allah, na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi girkin mu na yau, ana buƙatar butter, plantain, parsley, sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar mai, baked beans, tumatir, attaruhu, albasa, karas, sausage, koren tattasai da kuma dafaffen dankalin turawa. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda girkin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara shine za mu fara soya plantain ɗinmu. Tunda ita ɗanyar plantain ce kuma man mu kun ga ya riga ya yi zafi, so kawai za mu saka ne a fara soyawa. To bayan plantain kuma wannan shi a ciki za mu fara haɗa ita sauce ɗinmu ta baked beans kenan. Zan zuba mai a ciki. Bayan mai kuma ga ɗanyar citta da tafarnuwa, su ma zan zuba su a ciki. That is idan mutum yana so kenan, idan baka so ba sai ka saka ba, za ka iya yi babu ita. Idan aka ɗan fara soyawa ƙanshinsu ya fara tashi, sai kuma a ɗauko albasa ita ma sai a zuba a ciki. So kuma za a saka karas. Karas ɗinmu ɗanye ne, abin da ya sa na sa shi daga farko-farko ina buƙatar ya ɗan yi laushi, amma ko a haka ma in kana so za ka iya cin shi da taurin shi. To amma dai ɗan saka shin da ne da farko saboda ya laushi, amma ba wai irin dafe lugub ɗin nan ba. Sannan ga sausage shi ma zan zuba shi a ciki. Sausage ɗin da na sa is optional, ba wai dole sai ka shi ba. Za ka iya saka kamar naman kaza, musamman tsokar, za a iya saka kifi sardine, za a iya saka kuma irin mince meat, duk abin da kake buƙata. In kuma baka da su ma za ka iya yi, ba dole sai ka saka sausage ɗin ba. To daga nan kuma zan saka kayan ƙamshi, wannan black pepper ne. Da yake gaskiya dai ina son shi zan ɗan saka shi da yawa, amma mutum baya so zai iya omitting. Sannan kuma wannan curry ne shi ma za a saka a ciki. Sannan wannan fennel seed ne shi ma zan saka shi a ciki.
Shi sinadarin ɗanɗano sai daga baya sannan. To daga nan kuma abu na gaba da zan zuba shine tumatiri. Za a ɗan jujjuya, za a bashi lokaci ya ɗan dahu. So kuma zan koma kan ita plantain.
A lokacin kana kallon girki ka ji kamar ana ma wani kiɗa.
To bayan an kwashe zan tsiyaye man. Daga nan kuma still a pan ɗin zan ɗan saka butter. Ba wai dole sai butter ɗin ba, in kana so zaka iya amfani da mai da kai amfani da shi gurin soya abin nan, ko kuma kowane irin mai ma da kake da shi. To amma dai wannan zan yi amfani da butter, zan ɗan narka shi. Bayan an narka kuma wannan dankalin turawan dafaffe ne, so zan zuba shi a ciki. To kamar zai shige duka. Shi dankalin an dafa shi ne da ɗan gishiri, amma ko ka dafa ba, in ma ba ka son gishiri ba dole sai ka dafa da shi ba. Sannan kuma butter ɗin kowanne mutum zai iya amfani da shi, ko salted butter ko unsalted, duk wanda mutum yake da shi zai iya. So kawai wannan ɗan kamar muna son ɗan ƙanshin butter ɗin ne da kuma ɗan ƙyallin da zai bawa shi dankalin. So wannan dahuwan dankalin ya riga ya kai matsayin da za a iya cewa za a iya cin shi, ba wani abu za mu yi mishi ba. So amma in kana so za ka ɗan iya sa mishi black pepper, yana ɗan ƙara mishi ƙanshi sannan kuma yana ƙara mishi taste da ma kala a ido. To bayan black pepper kuma abu na gaba da za mu ɗan saka a ciki shine ganyen parsley. Shi ma ƙanshin shi muke buƙata da kuma ɗan kalar da zai bashi. So daga nan zan rufe shi, zan ɗan bashi lokaci ya turara, sai kuma a dawo kan ita sauce ɗinmu. So yanzu kun ga duk abubuwan da muka saka sun ɗan yi laushi. Abu na gaba da zan saka yanzu kuma shine koren tattasai, shi ma zan juye shi duka. Sannan kuma dama ban saka sinadarin ɗanɗano ba, to zan saka, amma ba wani can da yawa ba. To daga nan kusan abu na ƙarshe da za a saka shine wannan baked beans ɗin, tunda dama an ce sauce ɗin ta baked beans ce, wato waken gwangwani kenan. Shi ma kun san ana cin shi a hakan shi, shi sa ma na saka shi daga ƙarshe tunda ba ma buƙatar mu ce wai za mu ba shi wani lokaci ya irin dafe ɗin nan. So za a ɗan rufe shi ɗan lokuta kaɗan. To daga nan kuma sai ita plantain ɗin. Ni sai na soya ta ma sai na ga kamar ta ƙara motsewa.
Okay. Za a iya samun kamar 15 biyar haka.
To cokalin cin abinci ko mai yatsu?
A'a, nan cin abinci in akwai mai faɗi.
Maryam fa.
A ko a baka cokalin miyan gaba ɗaya.
A wannan ludayi ne.
Maryam, ke wanne za a baki, mai yatsu ko na cin?
A bani irin nashi, kar ya fi ni ci.
A ai kin san su 'yan mata ne irin 'yan zamani, ba ta ɗan wancan irin mai yatsun. Ko ba ka irin ko wani wanda kuke wani so?
Yanzu fa da za a haɗa fa a ce ka ci abu, ka san yadda za ka haɗa su ka ci abinci da su ba.
Eh wallahi wai ai kin san a riga na tashi ne.
Ɗan gargajiya. Haka ne, shi yasa ta ce ka ci da hannu.
To ai a rigan ma muna ci da cokali. Akwai na dima ai.
Maryama Muhammadu.
To sannu da ƙoƙari.
Bismillah ku.
Sannu da aiki.
To mu je.
Sannun mu.
Ka shirya? Ko za ka zauna a nan?
A'a, ba matsala ai,
Ba sai ka ƙaraso ba.
saboda haƙƙin aiki.
Salamu alaika addu'a. Shi ma abincin yana da kyau a dinga yi mishi sallama.
Green, white, green. Akwai pink.
Yanda ya ba da kalama ya yi kyau sosai.
Ni wani lokaci kin san na gaya miki yadda Fatima take jera abu ne yake ɗaukan hankali na. To amma Fatima, banda ba wani ɗan abin da za a ƙara, nake tambayar Maryam irin kamar ina san wake protein ne, dankali akwai ɗan wani abun nan, ba wani ɗan irin ɗan sinadari, wani irin wasali haka.
Initially ma kaga kamar dankalin ne da sauce ɗin suka fi tafiya. Plantain ɗin irin na da ragowa.
Shine kika ƙara mana.
Left over ce.
Bare ne shi shigowa yayi, amma kuma kaga ya ƙara ƙawata abun.
Na zaƙe wallahi, wai ashe left over ce.
Amma kuma kaga yadda ya ƙara ƙawata abun yayi kyau sosai.
Okay. Excuse me,
Ko
Kuma kin ga ita ma ai
Maryam.
ya ka gani?
Maryam.
ana cin ta a karin kumallo,
Eh,
Kina ji Maryam?
breakfast.
tabbas.
Kina ji?
Irin wannan abincin shi ake cewa appetizer.
One minute.
Kallon shi ma kaɗai zai baka appetite.
One minute. Kin san wani abu ne? Akwai zafi, bari ɗan fara ɗanɗanawa.
Har ka sa na ji tsoro.
Bismillah.
Bismillah.
Wai da so nake in haɗa plantain ɗin nan da sauce ɗin komai da komai da bismillah.
Saboda zalama ka ci ka ci ka ci a hankali.
Eh to kaga plantain ɗin in ka sa mata za ta fiya fili tafiya da cokali mai yatsu dama a riƙo shi. Amma dai hakan ai yankanta ƙanana ne ba?
Amma kuma a maimakon plantain ɗin nan, duk da shi dama bare ne, sa'a ya ci ya faɗo ciki. Za a iya kaman ko a yanka dafaffen ƙwai
Abin
In kina so
a ciki a gefe.
da nake magana a kai kenan kika zo gurin.
za ka iya
Ko?
Abin da nake so na tambaya kenan.
sawa ko ka soya, kuma plantain ɗin ma za ka iya soya ta kamar into cubes haka sai ki sa a cikin sauce ɗin.
A cikin sauce ɗin.
Amma that is bayan kin gama, kamar yadda aka sa baked beans at the last minute, to shi ma haka sai ku sa su tare a ɗan bata ta turara.
Haƙƙin abin da muka zo yi da ya taƙaice girki ya yi daɗi, sannan kuma abin da aka kamata a ƙara za a iya sa dafaffen ƙwai, za a yayyanka shi.
Ƙwarai da gaske.
Ba za a soya ba dai ko?
In kana son soyayyan ma dama ai kai Muhammadu nan ka fi kauri.
Duka dai duk abin da kake so dai, amma dai kar a je a yi abin da dai za a zo ciki na ciwo.
Za a iya ƙarawa.
In ba a sha maganin ƙara ƙiba ba a sha na to shi kenan dai.
Normal. Fatima, mun gode ƙwarai da gaske, za ki iya sallama da masu kallo saboda muna so mu ƙarasa wannan aikin.
Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masu kallon mu, to a nan za mu nannaɗe tabarmar shirin Me Zaka Ce, karkace na maka wariyar launin fata.
Kada a manta za ku iya kallon wannan shirin again and again and again, maimaici bayan maimaici bayan maimaici, da kuma wasu daɗaɗɗen shirye-shiryen Gari Ya Waye da ma shirye-shiryen Arewa 24 akan manhajar na ta Arewa 24 on demand.
Tabbas.
A madadin Fatima, abokan aiki na bayan fage da bakin da muka kasance tare da su, muke cewa ku huta lafiya sai gobe idan Allah ya kai mu domin ganin wasu daɗaɗɗen shirye-shiryen na Gari Ya Waye. Ku huta lafiya. Ma'assalam.
Muna ƙwarya.
Muktar, kai ne a tim ɗina, ita ma Mustapha ta ce Muktar. Bismillah.
Mustapha ne a tim ɗina. Wallahi kam sai ya zazzage ta take.
Ai kuwa likitan nan za a kai shi kotu wallahi. Dan zai iya sa ma hawan jini.
Ai ba cutar ma da ba zai iya samun shi ba.
Sannu.
Yeah, welcome sir.